Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 53. Sai ta tsaya a bakin ƙofar, shi bai tafin ba kamar yadda ya niyya, kuma bai dawo ciki ba kamar yadda Daddy ya umarta. Momi ce cikin fushi ta ce, "Wai ba da kai ake magana ba ne? Kana jin mutane?" Daga yadda ya ji amon muryar Momi ya san ranta a ɓace yake. Take jikin shi gaba ɗaya ya sanyi, duk wani karsashi da yake da shi tuni ya neme su ya rasa. Baya ƙaunar abin da zai sa Momi ta fushi da shi komai ƙanƙantar abin. Yana gudun ɓacin ranta a duniya fiye da yadda yake gudun na kowa. Ba ta da sauƙi idan ta fushi, har gara fushin Daddy so 10 akan nata. Jiki a sanye ya juyo ya dawo mazaunin shi da ya tashi ya zauna. Shiru falon ya sake ɗauka kamar babu wani ɗan adam a cikinsa. Miƙewa Alhaji Baba ya fuskar shi a kame yadda ba kasafai mutum zai gane yanayin da yake ciki ba. Kallon Daddy da Abba ya ce, "Na riga na gama yanke hukunci akan wannan lamarin." Iya abin da ya faɗa kenan ya bar falon. Duk da kallo suka raka shi har ya ƙure maganin su. Ko ba kowa. Ba kowa ba ne a falon ya fahimci inda Alhaji Baba ya dosa sai su ɗin da ya ma maganar. Rai ɓace Daddy ya juyo ya kalli Aslam cikin tsananin fusata ya ce, "Kai ƙaramin mara kunya, wallahi baka isa ba. Mu nan mu muka haife ka, ba kai ka haife mu ba. Har kai ɗan ƙaramin alhaki da kai zaka zauna a gaban mu. Mahaifinmu yana faɗa kana faɗa, kai waye, me kake, me ka taka? Kai ɗin banza, to wallahi ka sani babu inda Zainab za ta je kamar yadda Alhaji ya umarta. Ɗakin ta za ta koma ta zauna ta raini ɗanta. Idan ka isa kuma ka cika cikakken mara kunya, ka hana ta shiga gidan. Maganar banza, maganar wofi. Ina ce nan akan Zainab ɗin ne ka wulaƙanta mana namu ɗiyar. Wani irin rashin mutunci ne baka mana ba akan ta? Sai yanzu saboda ka mai da mu 'yan iska ka kalle mu ka ce kai baka son ta, to wallahi baka isa ba. Dama ina jiraye da kai akan abin da ya faru kwanaki. Kaga na yi shiru ban ce komai ba. Shine yanzu ma zaka sake bijiro mana da makamancin shi ko? To ƙaryarka ta sha ƙarya. Daga yau ni Abdullahi dan Muhammad na yi rantsuwa da girman Allah. Baka isa ka sake bijire mana ba. Baka isa ka sake bijirewa umarninmu ba, domin mu muka haife ka ba kai ka haife mu ba. Wanda kai a baya ya isa haka. Kuma Zainab za ta koma ɗakinta ta share ta zauna a yau kamar yadda Alhaji ya faɗa. Ni kuma umarni nake baka, kada kuma ka bari na ji wani abu mara kyau ya taso daga ɓangaren ka. Zan saka idanu sosai a cikin gidanka." Kallon zai yayi da ke ta rasgar kuka mara sauti ya ce, "An jima ki shirya, zan mayar da ke ɗakin ki da kaina a karo na biyu. Idan ya isa shi ɗan halak ne ya hana ki shiga." Yana kaiwa nan ya sa ya bar falon yana huce. Duk shiru suka yi ana sauraron Daddy, an rasa mai ƙarfin halin bashi haƙuri. Dama duk wurin Abba ne zai iya, kuma shi ma a wannan karan yana supporting ɗin Daddy akan haka, domin shi ma ran shi ya ɓaci sosai akan abin da Aslam ɗin yayi. Miƙewa Momi ta yi, ita ma ta kalle shi ta ce, "Daddyn ku ya fanshe ni, ya gama faɗin abin da duk zan faɗa. Ga Zainab nan ta dawo za ta zauna a ɗakinta a bisa umarninmu, idan kuma ita ma za ka sake ta ne to bismillah. Dama ba yau ka fara ba, amma ka sani muddin kai mata wani abu mara daɗi za ka haɗu da matsanancin fushi na irin wanda baka taɓa gani ba." Ita ma bin bayan Daddy ta ranta a ɓace ba tare da ta kalli kowa ba a falon. Shiru falon ya ɗauka, babu mai koda ƙwaƙƙwaran motsi ne. Kowa ka kalla a lokacin fuskarsa a jagule, musamman Aslam da idanun shi suka yi wani irin jajir, jijiyoyin kanshi suka fito. Hankalin shi ya tashi, ba wai maganar komawar Zee gidan shi ba ne ya ɗaga mishi hankali, illa tsananin fushin da ya gani akan fuskar iyayen shi. Abu na biyu kuma Asma, yana tausayinta, ita ɗin marainiya ce, ita ɗin abin tausayi ce. Ga halin da take ciki na rashin samun haihuwa, sannan kuma a ɗauko Zee a ce su zauna a tare, shi kaɗai ya san wace ce Zee, domin shi ya zauna da ita a baya, ya san abin da za ta iya aikatawa da wanda ba za ta iya ba. Duk wannan kukan da take yi tana cewa ta shiryu menene da menene, shi fa ba yarda yayi ba. Abu ɗaya zai sa ma yarda shine idan ya gani a aikace, amma wai don wannan kururuwar nata duk bai dame shi ba. Sannan kuma ga matsalar mahaifinta, shin yanzu da sanin shi ta taho gare shi, da yardar shi, da amincewar shi ko kuwa a'a? Gaban kanta tai, domin a wannan karan ba zai juri cin zarafi daga gare shi ba, sai dai a yi wacce za a yi. Shi ya san tun farko bai so ya karɓe ta ba, dan shi kaɗai ma ya hango abin da ya hango, amma yanzu kam alƙalami ya riga ya bushe. Muryar Hajiya Mama ce ya katse mishi tunani. "Muhammad, ni ma dai yau zan maganta akan sha'anin rayuwarka a karo na farko. Kada ka kuskura ka ce za ka yi musu ko wani abu akan wannan hukuncin da mahaifanka suka tsayar. Kuma ma ni banda abinka Muhammad, ai na san kai karan kanka har zuciyarka ba za ka ce baka ƙaunar Zainab ba. Domin kuwa soyayyar farko yana da tasirin da ba kasafai ake iya cire shi a zuciya ba. Ɓacin rai ne kawai yasa kake ganin kamar ka tsane ta, baka son ta, har kake ganin ba za ka iya zama da ita a karo na biyu ba. Ni dai roƙon da zan baka shine, da zan maka shine, ka ba ta dama ta biyu kamar yadda ta nema. Na tabbatar za ka sha mamaki. To wai ma banda abinka Muhammad, ai kana son Zainab har yanzu, tunda har ka ƙaunaci abin da ya fito daga tsatsanta.
A duk sanda mace ta fita daga zuciyar namiji, yakan tsani komai da ya shafe ta, ciki har da 'ya'yan da suka haifa a tare. Ka daure ka bata dama ta biyu, na tabbatar za ka yi alfahari da ita a gaba. Na san duk wannan kauce-kaucen kana yi ne saboda Asma'u. To kar ka damu, Asma'u yarinya ce natsatsiya, mai hankali da hangen nesa. Ina mai tabbatar maka ba za ka samu matsala da ita ba. Ka haɗa kan matanka ku je ku zauna, insha Allah wata rana sai ka yi alfahari da hakan. Nan kuma ta dawo da hankali kan Asma da Zee. Ta shiga yi masu nasiha mai ratsa zuciya, mai kashe dukkan gabbai, mai tausasa zuciyar mutum duk ƙarfinta. Falon yayi tsit, baka jin komai sai shekar kukan Asma da Zee. Hajiya Mama ta ɗaure su da jijiyoyin jikinsu. Ba iya su kaɗai nasihar ta taɓa ba, hatta Mami da Abba da su Amir sai da jikinsu ya mutu. Sai da ta tabbatar sun yi laushi sannan ta ƙare da yi musu addu'a zaman lafiya da samun zuri'a ɗayyiba. Bayan ta gama ta miƙe a hankali cike da natsuwa ta bayan mijinta. Bayan tafiyar Hajiya Mama, Abba ne ya ɗaura da nashi kafin a ƙarshe ya rufe taron gaba ɗaya da addu'a. Miƙewa Asma ta tana share hawaye ta fice daga falon. Ba tare da ta ko kalli inda Aslam yake ba, da kallo suka bi ta har Mami ta buɗe baki za ta tsayar da ita. Abba ya ɗaga mata hannu. Shi ma Aslam yunƙurin bin bayan ta yi, still shi ma Abba ya dakatar da shi. Ba dan ya so ba, ya dawo ya zauna. Idanun shi akan ta har ta fice daga falon. Tafe take tana harɗe hanya kamar wacce ta sha tamako. Can cikin zuciyarta ne take ji yana mata ciwo da a ce ita batulu ce. Da ta buɗe baki a yau ta ce su Momi da Daɗi da dama gaba ɗaya da ma baki ɗaya ahalin nan ba sa ƙaunarta. Sai dai ita karan kanta ta sani idan ta faɗi haka sai Allah ya tuhume ta a ranar gobe kiyama. Ina za ta saka zuciyarta ne ta ji sanyi? Kishin mijinta take yi, haushin kanta take yi. Babban tashin hankalinta ɗaya, shin menene makomarta a nan gaba a gurin Aslam? Tun da gashi ya dawo da uwar gidan shi, uwar ɗan shi, first love ɗin shi, wacce take da mahaifan haifa mishi ‘ya'ya, wacce za ta iya cika mishi burin shi na duniya. Ta sani dole nan gaba Aslam ya ƙi ta ya komawa matarsa, saboda ita ɗin ce take da abin da za ta iya saka shi farin ciki da shi. Da wannan tunanin ta ƙaraso falon Momi ba tare da ta sani ba. Nan gaba ɗaya idanunta sun rufe, ba ta ganin gabanta. Momi da ke nan tsaye a falo ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai safa da Marwa take jin motsin mutum a ƙofa ya saka ta saurin juyowa, ganin Asma ce ya saka ta saurin nufarta ta rungume ta a jikinta tsam kamar wacce za a ƙwace mata ita. Jinta a jikin mutum wanda ta tabbatar Momi ce ya sa ta fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Ita kanta Momi hawaye ne ke ziraro mata. Ba kowa zai fahimci ciwon Asma ba sai wanda ya taɓa riskar kan sha irin halin da ta riski kanta a yanzu. Ita ɗin abin tausayi ce a halin yanzu. Ta fi kowa jin zafin wannan lamarin domin kuwa ita uwa ce ga Asma. Dole duk wata uwa ta gari a lokacin da ɗiyarta ta shiga damuwa ta fi ɗiyar shiga damuwa. Haihuwar Asma ne kawai bata yi ba, amma a halin yanzu za ta iya rantsuwa babu wanda ya kai ta jin ciwon Asma a zuciyarta. Ta goyi bayan zai ta dawo ne ba don wani manufa ba sai don sanin da ta cewa ɗa na kowa ne, kuma ko ba komai su ma sun aurar a wani gidan, ba za su so haka ya kasance da nasu 'ya'yan a ƙi karɓar su ba. Sannan bugu da ƙari ta yi amfani da karin maganar nan ta Hausawa da suke cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Muryar Asma ne ya katse mata tunani. Cikin kuka ta ce, "Momi, shikenan zan rasa ya Aslam, shikenan lokacin rabuwarmu ya gabato. Momi, ya Aslam zai juya min baya ko?" Goge hawayenta ta yi kafin ta tausasa muryarta ta ce, "Wa ya gaya miki haka, Asma? Kar na sake ji kin faɗi haka. Aslam ba zai taɓa juya miki baya ba, domin kuwa yana tsananin ƙaunarki." Ta ce, "Momi, tsoro nake ji, gabana faɗuwa yake yi." Momi ta ce, "Ki yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ki samu sauƙi a zuciyarki." Gyaɗa kai kawai ta rinƙa yi tare da sauke wasu irin ajiyar zuciya. Ɗago ta Momi ta yi daga jikinta, ta tallabe ta ta nufi ɗakinta da ita. Zaune da ita ta yi a bakin bed, ta taɓa jikinta zafi zau kuwa, dama ta san za a rana. Magani ta ɓalla ta bata, da ƙyar ta haɗiya, tana gama sha sai amai sha. Cike da tausayawa Momi ta tallabe ta. Har ta gama amayar da duk abin da ta ci, toilet ta kai ta ta kuskure baki, ta wanke mata fuska. Ta zame mata ɗan kwali ta zuba mata ruwan sanyi a kanta, sannan ta tallabo ta ta dawo da ita ɗakin ta kwantar da ita a kan bed ta gyara gurin. Ko kafin ta gama tsaftace gurin bacci ya kwashe ta. Sauke ajiyar zuciya Momi ta yi tare da rage mata ƙarfin AC, ta fice daga ɗakin ta ja mata ƙofa a hankali. A tare Aslam da su Amir suka fito daga falon Alhaji Baba. Kamal yana sauri zai koma gurin aiki dan dama excuse ya ɗauka. Hakan yasa bai shiga cikin gidan ba, ya faɗa motar shi jiki a sanyaye ya bar gidan. Wannan abin da ya faru ya taɓa mai zuciya sosai. Ƙwarai ya tausaya wa Asma. Amir kuwa bayan Aslam ya bi domin ganin duk yadda ya daburburce ya susuce a halin yanzu yana buƙatar mai kwantar mashi da hankali.
Bin shi da sauri ya kama hannun shi, hakan yasa Aslam sauke mishi jajayen idanunsa. Gyaɗa mashi kai Amir ya kafin a hankali ya shiga jan shi suka fara tafiya. Bakin lot suka isa ya buɗe motar shi gidan baya ya ce ma Aslam, "Bismillah bro, magana nake so mu yi." Shiga motar ya Amir ya maida ƙofar ya rufe tare da zagayowa ta ɗaya side ɗin. Shi ma ya shiga ya zauna tare da rufe ƙofar. A tsanake ya kira sunan Aslam cikin kamewa, hakan ya tabbatar wa da Aslam cewa maganar da zai faɗa mashi mai muhimmanci ne. Shi ma tattara dukkan hankali da nutsuwar shi yayi ya baiwa Amir ɗin. Domin a halin yanzu yana buƙatar wanda zai rarrashe sa ya kwantar mashi da hankali. Shi ya bashi shawara ta gari. Kuma yana da tabbacin zai samu duka waɗannan abubuwan daga ɗan uwansa, abokin shi, yayan shi Amar. A can falon Alhaji Baba kuwa, Zee, Mami da Abba ne kawai suka rage. Abba kam dan nasiha ya ƙara yi ma Zee ɗin ita kaɗai akan cewa ta kwantar da hankalinta, kar abin da Aslam ya faɗa ya firgita ta. Shi ma ɓacin rai ne ya saka ya faɗi haka. Ta je ta kwantar da kai, ta yi biyayya, ta yi ladabi. Ta nuna mashi da gaske ita ɗin ta canza daga yadda ya santa a baya. Insha Allah komai zai daidaita. Ta toshe kunnenta, ta runtse idanunta, ta danne zuciyarta akan dukkan abin da za ta fuskanta daga gurin Aslam. Idan ta yi haƙuri na ɗan wani lokaci, komai mai wucewa ne. Nutsuwa ta ta ba da dukkan hankalinta tana sauraron nasihar Abba. Bayan ya gama tashi ya fice daga falon nan, Mami ma ta ɗaura da nata. Daga ƙarshe kuma suka baro fat ɗin Alhaji Baba suka dawo na Mami. Kusan awa ɗaya suka kwashe yana bashi baki tare da kwantar mai da hankali. Yana kuma ƙara koya mashi dabarun yadda zai zauna da su su biyu ba tare da ya shiga haƙƙin ɗaya ba. Sai da Amir ya tabbatar ya kwantar mai da hankali, daga ƙarshe ya dinga zolayar shi har sai da ya ga ya yi murmushi. Kafin ya bar shi nan suka yi sallama. Amir ya tafi gidan shi yayin da Aslam ya nufi fat ɗin Momi. Domin duk abin da yake ƙarfin hali ne kawai saboda bai san halin da take ciki ba. Ko da ya shiga bai ganta ba, Momi kawai ya samu a falo. Zama ya suka gaisa ba wani sakin fuska. Daga gaisuwar kuwa duk zama suka yi shiru. Yana ta zuba idon ganin ta ina za ta fito, shiru. Gashi har yana neman kwashe awa ɗaya a zaune. Can dai da ya gaji ya ce, "Momi, Husna tana ciki ne? Ina son ta zo mu wuce." A dake ta ce, "I, tana ciki, amma yanzu tana barci, ka je kawai. Bayan isha'i sai ka dawo ka ɗauke ta." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta ciki domin ta gama abin da ya zaunar da ita a falon. Ba dan ya so ba, dole ya sa kai ya bar gidan domin dai Momi ba ta ɗaukar wargi, balle yadda ran take ɓace yau gaba ɗaya. Kamar yadda Dadi ya faɗa, ƙarfe 5 na yamma daidai ya sauke Zee a farfajiyar gidan Aslam. Makullin fat ɗinta da ya amsa a hannun Aslam ɗin ɗazu ya damƙa mata. Har ƙasa ta tsugunna cike da ladabi tana godiya. Ya ce, "Ba komai Zainab, ɗa na kowa ne, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Tana tsaye har motar shi ya bar harabar gidan. Mai gadi ya maida gate ya rufe, mai da kallonta ta kan ɗaya flat ɗin da yake nan sak irin nata. Ji ta wasu siraran hawaye sun ziraro mata, ko shakka babu nan ne fat ɗin Asma. Compound ɗin gidan ta da kallo tsaf da shi. Yana na yadda ta san shi a baya, sai dai a yanzu ya fi da kyau sosai, nesa ba kusa ba. Domin ga dukkan alamu yana samun gyara da kulawa fiye da lokacin da take gidan a baya. Jiki a sanye ta ƙarasa gaban nata fat ɗin, ta saka makullin da Dadi ya bata ta buɗe. Sai da ta yi addu'o'i sosai sannan ta kama hannun Little suka shiga da sallamar ta a bayyane. Falon dindim da duhu, ba haske kuma ko ina a kukkulle. Makunnin wuta ta laluba ta kunna, take kuwa haske ya gauraye falon. Bin ko ina ta shiga yi da kallo, take ranar ta ta ƙarshe a falon ya shiga dawo mata fresh a ƙwaƙwalwarta. Ranar take ta malele kuwa a tsakar falon nan, jini na kwaranya ya ɗaga jikinta. Ranar da Aslam ɗinta ya saka hannu ya buge ta kamar yana bugun ƙato tsaran shi. Kallon Little sai da yake ta wasan shi a falon babu damuwar komai a tare da shi. Samun kanta ta da durƙushewa a hankali a gurin da take tsaye tare da fashewa da kuka. Tunawa da ta duk abubuwan da suka faru akan zuwan shi doron duniya ne. Gashi ƙarshe duk gwagwarmayar da aka sha sai da ya shaƙi iskar duniya. Ta yi imani da maganar magabata da suke cewa a duniyar nan babu wanda ya isa ya kashe wani ruhi face sai idan lokacin wannan ruhi ya yi. Sai dai kawai mutum ya zama sanadi, amma ba dai shi ya kashe shi ba. Allah ne mai kashewa kuma mai rayawa a duk sanda ya so. Shi yake fitar da rayayye cikin matacce, haka nan shi yake fitar da matacce cikin rayayye, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Ta kusa kwashe 30 minutes a haka sai kuka take tana ƙara tunani da miƙa wuya a kan lamarin Ubangiji. Sai da Little ya gaji da wasan shi ya dawo ya faɗa jikinta yana ce mata zai sha ruwa, sannan ta dawo hayyacinta. Ko ina yayi ƙura a fat ɗin tun daga kan falo, kicin, ɗakunan barci, toilet da sauransu. Gashi kuma yamma yayi, hakan yasa cikin sauri ta kauda duk wani tunani da damuwar ta gefe.
Cike da yamma ta fara gyara falukanta cikin ƙanƙanin lokaci, ta kalkale shi fes, nan kuma ta koma kicin. Shi ma haka ta mai, ta goge na gogewa, ta wanke na wankewa. Ɗakin barcin da ta shiga yana nan yadda ta bar shi, ga kayayyakinta nan ba a kawar da komai ba. Toilet ta shiga ta fara wankewa, sannan ta dawo ɗakin shi ma. Ko kafin ta gama duk waɗannan abubuwan, magariba ta gabato. Alwala ta ɗaura ta yi sallah. Sannan ta duba store, kayan abincinta da ta bari na nan yadda ta bar su, komai akwai. Amma ba ta jin za ta iya cin komai a cikin su. Ga kuma Little da ke ta ɗan mata kukan rigima, alamar yana jin yunwa. Hijab ta zura tare da ɗauko kuɗi ta nufi bakin gate. Mai gadi na ganin ta cike da mamakin ya shiga gaishe ta. Rabon shi da ita tun ranar da ya kira Hajiya maƙwabciyarsu suka ɗauke ta rai a hannun Allah zuwa asibiti. Tun daga ranar kuma bai gani ko jin labarin ta ba. Yau kuma ko da ya ga Alhaji Babba ya sauke mace da yaronta ta shiga ciki, bai taɓa tunanin ita bace ba. Yadda ta amsa mashi a mutunce ba kamar a baya ba, da wani ban ma sai ta ga dama za ta ɗaga mashi hannu, shi karan kanshi abin ya bashi mamaki. Cikin girmamawa da ɗan jin nauyi ta gabatar mai da buƙatar ta na sanya siyo mata ruwan gora saboda sha, taliya, Indomie da kayan shayi, sai mai da su Maggi da dai sauran abin da za ta buƙata nan kusa irin su sabulu da Omo, sannan ya biya ya mata take away a Safara Food. Ba tare da damuwa ba kuwa ya amsa da ta kawo ba damuwa. Kuɗi mai yawa ta bashi wanda ya fi ƙarfin abin da ta buƙata, ta ce har da na Napep, amma dan Allah ya yi sauri saboda yaro. Sai lokacin ya kalli yaron, zaro idanu ya cike da al'ajabi, magana fal cikin bakin shi amma ba damar yi. Haka ya tafi aikin, yana tafiye yana sambatu. To abin ne da ɗaure kai, shi dai ya san an ce ciki ne a jikinta a ranar da suka kai ta asibiti kuma ya ɓare, yanzu kuma ya ganta da yaro mai kama sak da mai gidan. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.